أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Huɗubar mu ta yau takenta, ni na yi tunanin take guda biyu, ban san kowace wanne za mu ɗauka a ciki ba. Taken farko shine gaskiya ɗaci gare ta. Take na biyu shine meye matsayin ƙungiyoyi da suke danganta kansu ga musulunci a shari'ar musulunci. Gaskiya ɗaci gare ta? To, sai ya zamanto shine taken huɗubar mu ta yau. Kamar yadda na nuna cewa ko kuma na kawo bayanin cewa ƙila mu ɗauki shawarar matsayin ƙungiyoyin da ke danganta kansu ga addinin musulunci a shari'a. To yau za mu yi magana ne akan ƙungiyoyi. Ƙungiyoyi da ke danganta kansu ga addinin musulunci. Meye matsayinsu a shari'ar musulunci? Ya kamata a san matsayinsu saboda musulmi ya riƙa tafiya bisa basira, ya san me yake yi. Domin kamar yadda kuka sani, ƙungiyoyi sun yi yawa, kuma dukkansu suna danganta kansu ga musulunci, kuma dukkansu suna ganin cewa su suke daidai. To amma meye matsayin ƙungiya da take danganta kanta ga musulunci? Meye matsayinta a musulunci? Wannan duk musulmi ya kamata ya san wannan, domin kada ya ruɗu ko a yaudare shi ko a ja shi ya bi wani abun da ba musulunci bai san da shi ba. Na farko, mai ƙungiya, mu sani ce ƙungiya ta kasu gida biyu. Akwai ƙungiyoyin da ba su da dangantaka da addini kwata-kwata, kamar ƙungiyoyi na 'yan kasuwa. A kasuwan ma za ka samu ƙungiya, akwai ƙungiyar 'yan gwari, ƙungiyar maƙera, ƙungiyar masaƙa, ƙungiyar masu awo. Kuma a wasu wurare za ka samu ƙungiya ta 'yan ƙwallo, ƙungiya ta ƙabila, ƙungiyar Ibo, ƙabilar Ibo, ƙungiyar ƙabilar Yarabawa. In ka je can kudu za ka samu ƙungiyar Hausawa. Duk waɗannan ƙungiyoyi ne waɗanda ba su da alaƙa da addini. Mutane ne suka taru, ko 'yan ƙabila ɗaya, ko masu sana'a iri ɗaya, ko masu kasuwanci iri ɗaya, ko masu kai har akwai ƙungiyoyi ma na waɗanda na miyagun abubuwa, kamar ƙungiyoyin 'yan liwaɗi, da ƙungiyoyin 'yan maɗigo, da ƙungiyoyin mawaƙa, da ƙungiyoyin sha'irai. Duk ga su nan ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ƙungiyoyi. Amma yawancin ƙungiyoyin nan za ka samu cewa daman ba sa danganta kansu ga addini ma. Su kawai ƙungiya ne waɗansu mutane wanda suke da wani buri iri ɗaya ko kuma manufa iri ɗaya suka taru suka ce su kafa ƙungiya don su taimaki junansu ko don su riƙa yin wani abu tare. Da waɗannan ƙungiyoyi, matsayinsu a addinin musulunci shine za a duba a ga wacce irin ƙungiya ce ko me suke yi. Idan ƙungiya ce, alal misali, ta kasuwanci, misali ƙungiyar 'yan gwari, a su aikinsu shine su tabbatar cewa abin da aka kawo kasuwa an kawo mai kyau, an daidaita farashi, an sayarwa jama'a, an kare wannan sana'ar. Wannan ba matsala a ciki. Matuƙar ba a yi wani aikin da zai saɓa shari'a ciki ba, to yana nan a matsayinsa na cewa mubah, halal.
Amma idan kuma abin da wannan ƙungiya take aikatawa haramun ne, misali kamar ƙungiyar 'yan ƙwadago, 'yan maɗigo, ko ƙungiyar 'yan me ake kiransu ne, 'yan liwaɗi, an gane ko? Ko ƙungiyar 'yan ƙwallo, an gane ko? To waɗannan ƙungiyoyi ne ga baki ɗaya waɗanda daman can abin da suka kafa kai ba abu ne wanda yake halal ba. Liwaɗi haramun ne, maɗigo haramun ne. An fahimta? Saboda haka waɗannan suna nan a matsayin su na haram. To ba su ne maudu'inmu ba, maudu'inmu su ne meye matsayin waɗannan ƙungiyoyi da suke danganta kansu ga addinin musulunci, waɗanda yake suna nan da yawa, kuma kowace nahiya ta duniya ka je za ka samu irinsu. Ƙungiyoyin da za ka samu a nan Najeriya, in ka je Saudiya ba ka same su ba, in ka je Masar ba za ka same su ba, in ka je Kuwait ko Bahrain ko Dubai, duk ƙasashen Larabawa da za ka samu ƙungiyoyin da muke da su a nan, irin ƙungiyoyin su Izala, an gane ko? Da ɗariƙoƙi da muke da su, ɗariƙoƙin Tijjaniya, su Kadiriya, in ka je waɗannan wuraren ba ka ji labarin su ba, babu su. Amma kuma suna da danganta kansu game ga musulunci, har ma sukan sa laƙabi da suna na musulunci a kansu, su ce ƙungiyar taimakon musulunci, akwai Ansaruddin, ƙungiyar yaƙi da bid'a ko kuma kawar da bid'a da kafa sunna, kamar ta Izala wanda take ikirarin haka, da dai sauran ƙungiyar suna nan wanda suke danganta kansu ga musulunci, har su ɗan kawo wani suna ko wata kalma ta musulunci su haɗa da sunansu a cikin sunan wannan ƙungiyar. To su waɗannan ƙungiyoyin ne muke son mu yi nazari mu ga meye matsayinsu. Kuma daman dalilin da nace wataƙila ɗaci, gaskiya ɗaci gare ta wannan take namu, abin da za mu faɗa ƙila yau da yawa daga cikin mutane ɗaci. Saboda me? Waɗannan ƙungiyoyi sun riga sun shiga cikin zukatan da yawa daga cikin mutane. Kai akwai wanda ma suka ɗauka cewa kai in baka ƙungiya ma kai ba addini kake yi ba, in baka ƙungiya ma kai ba musulunci kake yi ba, ko kuma suna ganin cewa in ba kana cikin wata ƙungiya ba ba za ka fahimci musulunci ba. An gane ko? To saboda haka ya kamata mu fahimci shin meye matsayin ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya a musulunci, meye matsayinsu. Kafin mu je ga matsayinsu, sai mu duba mu fara tarihin zuwan musulunci. Ba dukansu alfaharinsu musulunci ba, danganta kansu da suke ba ga musulunci suke ba. To mu duba tarihin zuwan musulunci. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi a matsayin manzo ya kawo mana wannan addini na musulunci, yaya ya samu halin Larabawa na jahiliya a lokacin? A cikin wani irin hali ya same su? Ya same su cikin halin da ya fi kowanne muni a lokacin, shine mai ƙabilanci na ta'assubanci, ta'assubancin ƙabilanci, al'asabiyya. Ya samu dukkan Larabawa kashi kashi kashi, ƙabila ƙabila ƙabila, haula haula haula, haka ya same su. Kowanne yana kare 'yan haularsa ko 'yan ƙabilarsa ko 'yan nahiyarsa, haka ya same su a rarrabe kan Laraba. Gashi da harshen su ɗaya ne, asalin su ɗaya ne, yankin su ɗaya ne, amma kuma sun karkasa kansu. Kowa na har kashe-kashe suke da yaƙi tsakaninsu. Saboda me? Ƙabilancin ta'assubanci na jahiliya a lokacin. To da musulunci ya same su a wani hali, me ya fara yi? Shine ya fara yaƙan wannan ta'assubanci da suke kai. Farko abin da musulunci ya fara yi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farko abin da ya fara yaƙa na al'ada da irin rayuwar Laraba ita ce ƙabilanci, ta'assubanci. Ko mu ce ta'assubanci, domin ta'assubanci da ƙabilanci kusan ɗaya ne ma'ana su. An fahimta? Ya fara yaƙan wannan. Yi ƙoƙarin haɗa kan Laraba gaba ɗaya, ya cire wannan ciwon, ya cire wannan cutar daga cikin zukatansu. Suka dawo mai 'Yan uwa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Ya haɗa kansu. Da suna yaƙi tsakaninsu, wannan ƙabila aka kashe mata ɗaya a cikin wannan ƙabila, ita ma sai ta samu wani a cikin wancan ƙabila ta kashe, ko da bayan shekara 100 ne. Ba sa manta da wannan. Saboda haka yaƙi yadda goma tsakaninsu, da wannan ƙabila da wannan ƙabila ba shi ne saboda mai ƙabilanci ta asubanci. To musulunci me ya zo ya yi? Ya zo ya haɗa kan dukkan al'umma ne gaba ɗaya, su zama al'umma ɗaya, ummatan wahida. Ba zai yi kuma ka haɗa al'umma ɗaya ba matuƙar akwai ƙabilanci, matuƙar akwai ƙabila ƙabila, ƙungiya ƙungiya a cikin al'umma, ba ta taɓa haɗuwa ba. Sai yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko abin da ya fara yi shine ya yaƙi wannan ƙabilanci, don a kawar da shi tsakanin Larabawa su zama al'umma ɗaya, masu bin addini ɗaya, masu bauta Allah shi kaɗai, masu bin manzan Allah, masu Ƙur'ani ɗaya, masu bin sunnar manzan Allah shi kaɗai, zama uwa ɗaya uba ɗaya. Don ƙarfafa wannan ‘yan uwantaka da dangantaka ta musulunci wanda take yaƙi da ƙabilanci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya hijira zuwa Madina ma abin da ya fara yi shine ya haɗa kan sahabbai Ansar da Muhajirun suka zama ‘yan uwan juna. Sai ɗauki Ansar guda ɗaya ce ka wannan muhajir wanda suka ƙaura daga Makka zuwa Madina ɗan uwanka ne, har gado suke yi a lokaci tsakaninsu, saboda mai wanda danƙon zumunta da ‘yan uwantaka da kusantaka, babu ƙabilanci, babu ‘yan garanci. Wanda manzo Allah yake na abin da musulunci ya fara yaƙa shine ƙabilanci. Ƙabilanci kuma yana samuwa ne sakamakon karkasuwar mutane zuwa ƙungiya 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 ƙungiya, ƙungiyar ƙabilar kaza, ƙungiyar nahiya kaza, ƙungiyar gari kaza, sai mutane su rarrabu. To manzo Allah ya zo ya rushe wannan gabaki ɗaya. Musulunci ya zo ya rushe wannan gabaki ɗaya, ya gina mutane kan mai abu ɗaya shine musulunci. Duk musulmi ɗaya ko kowane ko menene ƙabilarsa, ko daga ina ya fito, shi musulmi ne, kuma ɗaya yake da ɗan uwansa musulmi. Ba bambanci, harshe bai raba su ba, nahiya bata raba su ba, launin jiki bai raba su ba, dukkan su ɗaya ne. Sunansu mai musulmi. Kuma akwai ayoyi da yawa da suke umarni a cikin Ƙur'ani na cewa a haɗa kai, a zama ɗaya. Umarni ake yi, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyar Allah gabaki ɗayanku. Bai ce banda kabila kaza, banda yare kaza, banda harshe kaza ba, ko nahiya babu. Ca yi gabaki ɗayanku jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba, ma'ana kada ku yi ƙungiya ƙungiya. A wata yana cewa wala takunu minal mushrikin, ko minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kada ku zama kaman, kada ku yi kama da mushrikai. Su ne mushrikai? Mutanen Makka da aka same su ba mushrikai ba ne? Aka yaƙi ɗabi'ar da suke kai ta rarrabuwa, ya ce to kar ku zama kaman su. Waɗanda suka rarraba domin suna bin addini, su dukkan suna bauta gumaka, amma kowa da allolinsa, dukkan su da allolinsu. Suka zama ƙungiya ƙungiya, shi'a ƙungiya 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 ƙungiya. Kar ku yi kama da su. Ku musulmi kar ku yi kama da mushrikai, ku zama ƙungiya ƙungiya. Saboda haka musulunci ya zo ya hana rarrabuwa, ya kwaɗaitar kai, ya wajabtar da ‘yan uwantaka. Allah ya cewa innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, dukkan mu'minai ‘yan uwan juna ne, dukkan mu'minai ‘yan uwan juna ne. Manzo Allah kuma yana cewa al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Ba batun cewa shi yare kaza ne, ko shi fari ne, ko shi baki ne, ko shi balarabe ne, ko shi bature ne, ko shi bahaushe ne, ko bayarabe, ko basai, babu wannan a musulunci. In dai kai musulmi ne, to shi kenan kai dan uwan kowane musulmi ne a duniya. Kowace nahiya ke, ko ka san shi ko baka san shi ba, kai dan uwansa ne, kai dan uwansa ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya hana rarrabuwa. Har akwai waɗansu lokatai da wasu sahabbai saboda kusancinsu da zamanin jahiliya, wani lokaci sai ga sun yi wani abun da nuna wata alama ta ƙabilanci ko asabiya, sai manzo Allah ya yi musu faɗa, har ya ce kai kana da wannan mugun tunani na jahiliya, kana da wannan ɗabi'a ta jahiliya. Sabon sai yake faɗa haka, wanda suka ɗan nuna wani abu na nuna, kamar wani sahabi wanda ya nuna Bilal, ya zarge shi da launin fatar jikinsa. Manzo ina jin ko Abu Dharr ne ko na manta sahabin da ya wannan. Manzo Allah ya ja kunnensa, ya ce har yanzu akwai wata matsala ta jahiliya a jikinka. Saboda manzo Allah ya ƙi jinin ƙabilanci, ya ƙi jinin ta'assubanci, kamar yadda addinin musulunci ya zo yana yaƙan wannan abu. Saboda haka rarrabuwa ƙungiya-ƙungiya, musulunci ya zo ya yaƙe shi, ya yi kwaɗaitar, ya wajabtar cewa kowa da kowa ya zama abu ɗaya. In dai kai musulmi ne, abun bautar musulmi gabaki ɗayansu shine mai Allah, annabinsu gabaki ɗayansu shine wa manzan Allah, littafinsu gabaki ɗayansu shine mai Ƙur'ani, an gane ko? Sunnarsu gabaki ɗayansu shine sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wa suke koyi? Da manzan Allah, da kuma wa sahabbansa. Akan wani tafarki suke tafiya? Tafarkin manzan Allah, ba tafarkin wani wanda yake kiro ba. Duk tafarkin da ba na manzan Allah ba, to wannan ya zamanto yana cikin firak, yana cikin ƙungiyoyin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi akai. Yayi gargaɗi akai, ya ce wannan al'umma za ta rarrabu, za ta rarrabu kashi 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 kashi, kamar yadda Yahudawa da Nasara suka rarrabu a baya, suka yi ƙungiya ƙungiya har ƙungiyoyi 71 da 72. Yace ta manzan Allah ma za ta rabu fiye da haka ba. Ba wai an faɗa ne mai saboda wai ana ganin cewa yin haka ɗin daidai wani, a'a, ana gargaɗi ne. Manzo Allah ya kawo wannan daidai gargaɗi cewa kaman hadisin da ya zo yake magana akan zuwan Masihu Dajjal. Ai ba an faɗa ba ne kawai saboda kawai zai zo don labari, a'a, ana ma gargaɗi cewa fa yana da haɗari zuwansa, yana da haɗari zuwan Dujjal. To haka waɗannan ƙungiyoyi manzo Allah ya nuna haɗarin su ne ga addinin musulunci. In suka bullo to za su zama haɗari ga addinin musulunci, kuma yau sun zama haɗari ga addinin musulunci. Za mu ga ta yin da suka zama haɗari a cikin karatun za mu yi insha Allah. To farko farkon ƙungiyoyin da suka fara bulla a musulunci kowa ya san su, irin su Murji'a, su Khawarij, su Shi'a, su Kadariya, ga sunan suka yi ta bullowa, suka yi ta bullowa, waɗannan yawancin ƙungiyoyin nan sun shafi aƙida ne. Amma babban abin lura a nan shine sai da suka yi ƙungiya suka sannan don su raya wannan aƙidar tasu. Domin muna aƙida ba za ta rayu ba sai da ƙungiya. Shi yasa kaga duk waɗansu abubuwa da suke faruwa yanzu kamar Yahudawa na wannan zamani suna kwaɗaitar da kafa ƙungiyoyi da yawa. Komai nasu akan ƙungiya suke tafiya su. Suna kwaɗaitar da kafa ƙungiyoyi da saboda sun san ta hanyar ƙungiya ɗin nan za su yi abubuwa da yawa da su ga dama. Amma inda mutane kansu haɗe ne ba su iya yin waɗansu abubuwan ba. Amma idan a rarrabe ne za su iya. Misali yanzu akwai ƙungiyar mata, ko? Akwai ƙungiyar mata ta duniya, akwai ma ƙungiya, akwai ma rana ta mata ta duniya. An gane ko? Idan suna da wannan ƙungiyar to idan suna son su cusa wani ra'ayi ga matan musulmi ko matan duniya, to ta wannan ƙungiyar za su bi, ba sai sun bi ta wasu sarakunan ku ba, ba sai sun bi ta shugabannin ku ba, ba sai sun bi ta malaman ku ba. Za su tara waɗannan mata a matsayin su a ƙungiyance, sai su cusa musu abin da suke so su cusa musu na ra'ayi. Sai su yi. Haka nan idan akwai wata ƙungiya ta alal misali ta 'yan kasuwa, suna iya biwa ta ƙungiyar 'yan kasuwa su kawo waɗansu manufofi waɗanda za su cusa a cikin tsari na kasuwanci wanda zai iya cutar da jama'a, amma kuma ba su fito ta a hukumance su yi ba, saboda sun san wataƙila hukuma ba ta yadda ba. Za a tara su a waje guda, a yi musu workshop, a ba su abinci, a ba su allowance, Da ya kamata a ba su, shikenan a faɗa musu abin da ya kamata su yi, sai su je su aiwatar. To Yahudawa sun gane amfanin ƙungiya, yana amfana su, shi yasa suke da kwaɗaitarwa. Kai har ya zama to yanzu ma dukkan cibiyoyi na kasuwanci ko na bada tallafi na kuɗi ko na bashi na kasuwanci, za ka samu cewa sai sun kawo sharaɗin cewa ba za a ba taimaka maka ba sai kana cikin wata ƙungiya. In noma ne ma kake son ka yi noma, to ba za a baka bashin aikin noma ba sai kana cikin ƙungiya. In kasuwanci kake so ka yi, ba za a baka tallafa maka ka yi kasuwanci ba sai ta hanyar ƙungiya. Domin me? Ta hanyar ƙungiya nan za su iya jujjuya kai da suke so. Amma in kai kaɗai ne, ba su iya ba. Saboda ƙungiya ta zama wani makami na Yahudawa da kafiran duniya wajen jujjuya abubuwa na rayuwar mutane. Shi yasa Saudiya za ku ji an ce wata ƙasa ta kori wasu ƙungiyoyin tallafi ko ƙungiyoyin kare haƙƙin adam da ƙasashenta, saboda me? Ayyukan da ake sa su su yi ba tare da sanin gwamnati ba ko hukuma ba. Sai ka samu al misali sau da yawa za ka ga an kori ƙungiyar ta Red Cross. Bayan ita tana fakewa da cewa tana agaji ne, ta taimako ne, an je wajen yaƙi, amma sai ka samu ta ƙasa kuma suna yin waɗansu abubuwa waɗanda suke cutar da mutane. Idan hukumomi suka gane wannan, sai su kore su. To hakan nan ƙungiyoyin addini, Yahudawa sun suka ƙarfafa kafuwan ƙungiyoyin addini a ƙasashen musulmi, saboda ta nan ne suka san za su iya jujjuya musulmai da ke cikin ƙungiyar. Mun ga wannan misalai da yawa kamar a Afghanistan na farko, lokacin da aka fara yaƙi, Amerika ta kai hari, ta je ta mamaye Afghanistan, ta hannuwa ta shiga? Ta hannun 'yan Shi'a. Akwai ƙungiyar da kiranta ko Northern Alliance ne? Eh? Northern Alliance, wannan ƙungiya ce ta 'yan Shi'a a Afghanistan. Sai Amerika da 'yan kazaginta ƙasashen yammacin Turai suka biyo ta wannan ƙungiyar suka samu suka mamaye ƙasar Afghanistan. Amma da a lokacin dukkan Afghanistan babu ƙungiyoyin nan, al'umma ɗaya ce, ba su samu damar yin haka ba. Ba da zai buɗe ƙofa, domin sai bango ya tsage ga dangare ke samu wurin shiga. To ƙungiyoyi suna buɗe ƙofa na cutar da addini, sai a biyo ta hannunsu. Yanzu Amerika da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ku lura mana, ba sa mu'amala da duk waɗanda suka tabbatar cewa ahlus sunna ne, sai dai sun tabbatar cewa 'yan bid'a ne masu ƙungiya. Sai 'yan bid'a ne masu ƙungiya. Ba ka taɓa ganin wani ahlus sunna sun ɗauke shi sun kai shi ko sun yi mu'amala da shi ba, ba ka taɓa gani ba. Amma za ga manya-manyan 'yan bid'a wanda suke da ƙungiyoyi ko ɗariƙa. Mun ce ƙungiya nan muna nufin har da ɗariƙa. Ɗariƙa kawai suna ne, bambancin suna ne kawai. Da ƙungiya ɗariƙa duk ɗaya ne. An gane ko? Bambanci ne kawai na suna. Sai su ɗauki waɗansu ƙudugai a cikin 'yan ɗariƙa, 'yan bid'a, su tafi da su yi mu'amala da su a matsayin su ne wakilan musulmai. Alhali su ba wakiltan musulmai, suna wakiltan ƙungiyoyinsu ne kawai. Suna wakiltan abin da suke kai na ɗariƙa da bid'a. Amma su suke mu'amala da su saboda me? Saboda sun san su ne za su yi da abubuwan da yawa da za su faɗa, ko kuma su ne za su aiwatar da abubuwa da yawa da suke so a aiwatar a cikin musulmi, su kawo musu shubha, su kawo musu abubuwa da yawa da zai lalata musu aƙida. Saboda haka ƙungiya tana zama sababi na kawo cikas ga ci gaban addinin musulunci, ko da kuwa tana danganta kanta ga musulunci ne. Ko da tana danganta kanta ga musulunci, tana kawo me? Tana kawo cikas ga ci gaban musulunci. Shi yasa ma za ka cewa ƙungiya yanzu za ta zo ta yi kira ta ce al'ummar musulmi ku taimaka a yi kaza, za a gina masallaci, kowa ya kawo taimako, za a gina makaranta, kowa ya kawo taimako, za a yi wani aiki na alheri, kowa ya kawo taimako, kowa da kowa zai kawo taimako. Musulmai wanda yake son addini, wanda yake son Allah, zai ba da taimako don gina masallaci ko gina makarantar islamiyya ko gina jami'a ta islamiyya ko wani abu. Amma idan suka zo bayyana abubuwan da suka yi, ba sa danganta wannan Nasarar da suka samu ga musulunci, ga ƙungiyar su suke dangantawa. Su ce ƙungiyar mu ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi masallatai dubu kaza, ta yi makarantu kaza a waje kaza, ta aika malamai kaza. Duk ƙungiyar su suke mai da dukkan abin da ya faru na nasara ga ƙungiyar. Amma lokacin da suke neman taimako, suna neman ga al'ummar musulmi ne baki ɗaya. Ko ba ka ke faruwa ba? Alhali musulunci ne kuma don ba su da ƙungiya ba. Yan ƙungiyar kila su ba su don ƙungiya, amma dai ko su yan ƙungiyar ma ce musu ake su taimaka wa musulunci. To in ne musulunci ne ka gina masallaci don musulmi, ai sai ka ce musulunci ya samu nasara. An samu musulmai sun ba da taimako an gina masallatai kaza. Musulmai sun ba da taimako an gina makarantu kaza. Musulmai sun ba da taimako an je an yi wa'azi a wurare kaza, an musulunta da mutane kaza. Wannan musulunci ne, nasara ce ga musulunci, ba ga ƙungiya ba. Amma sai su danganta ga ƙungiya saboda me? Ta'assubanci, ƙungiyanci. Ƙungiyanci shine babban abin da kafa ƙungiya yake sababawa, cutar da babbar cuta da ke sababawa ba kamar ƙungiyanci. Ƙungiyanci, ka ɗauka cewa kai kaɗai da kake kan daidai, wanda ba cikin ƙungiyar ka baya daidai. Amma nakan je wani mamaki sai ka ji wani yana cewa wai a'a, za a iya samun ƙungiya ba ƙungiyanci. Ƙungiya ba ƙungiyanci ba za ta taɓa yiwuwa ba. To ta yaya za ka yi ƙungiyanci ba ka saki ƙungiya ba? Akwai da za ka yi ƙungiyanci ba ka shiga ƙungiya ba? Ha, sai ka shiga ƙungiya za ka yi ƙungiyanci. Ai ƙungiyanci ma'ana kana cikin ƙungiyar da kake yi shi, in baka cikin ƙungiyar ba za ka yi. Wanda ba cikin ƙungiya yana ƙungiyanci ne? Saboda ƙungiyanci da ƙungiya, duk wanda yake cikin ƙungiya yana da ƙungiyanci. Domin me? Yana fifita 'yan ƙungiyarsa, yana gani su suka fi kowa, su suka fi zama daidai. Na ɗaya kenan. Na biyu, wata matsalar da ƙungiya take sabbabawa shine za ka samu cewa idan mutum yana cikin ƙungiya, so da yawa zai ga gaskiya ya ƙi karɓanta saboda ba ta hanyar ƙungiyarsa ta zo ba. Gashi nan da ya san hakika ne, gaskiya ne. Abin da aka faɗan nan yana nan, ya zo a sunna, ya zo a Ƙur'ani, ya zo a hadisi. Amma in ƙungiyarsa ba ta yarda da wannan abun ba, ba zai karɓa ba. Kun ga wannan ko sharri ne a ce mutum musulmi abu ya tabbata Ƙur'ani ko hadisi ba zai karɓa ba sai ƙungiyarsa ta yarda. To haka kenan yana da ɗa'asa ta zai ga waye? Ga ƙungiya, ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me Allah ya ce? Wani ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ba ce mu bi wata ƙungiya ba. Amma aka ce kawai Allah da manzansa. Mana za Allah rasula faqad ata Allah. Duk wanda bi manzon Allah ya bi Allah, amma ba ce duk wanda ya bi ƙungiya ya bi Allah ba. An fahimta? Na biyu, babban matsalar ita ce ƙungiya tana sawa malaman cikinta da baibayi. Ba su iya faɗan gaskiya ba inda suka san za ta saba ƙungiyarsu. Gashi gaskiya ne, sun san gaskiya ne, amma ba su iya fitowa su faɗa ba. Ba su iya fitowa su faɗa ba saboda takunkumin da ƙungiya ta sa musu. In sun faɗa, ƙungiya za ta zarge su. In watakila suna da wani mukami, a kore su ko a dakatar da su. Saboda me? Saboda ƙungiyar ba ta yarda da wani abun da su faɗa ba. Shi yasa da yawa za ka cewa yanzu ƙungiya da gaskiya tana gani wani ya faɗa, su ba su faɗa ba, mai kuma su ƙarfafa masa gwiwa a faɗar, sai su zo ma suna kushe abu, suna ƙoƙarin su kawo wasu tawiloli da waɗansu maganganu da zai ɓata wannan gaskiyar, saboda mai ƙungiyarsu ba ta yarda da shi ba. Ko ɗariƙarsu. Mun ce ƙungiya wani nufin ƙungiya, ɗariƙa kan, ɗan ɗariƙa kan ma ai bai kamata ma a damu da su ba, saboda yan ɗariƙa an san matsayinsu. Su dama ai tuntuni ba su taɓa ikirarin cewa suna karɓar umarni ne na Allah da manzansa ba. Ha, su da su shehunansu, abin da shehunansu suka faɗa ko waliyansu shi suke kai, ba ruwansu da abin da manzan Allah ya faɗa. A ba ruwansu da wannan. Su kan ba su muke ba, muna magana waɗanda ma suke ikirarin bin sunnar manzan Allah. Su ɗin muke magana, wanda suke cewa su ahlus sunna ne, amma kuma sai gashi sunnan ta zo sai suki karɓa, ko kuma ga sunnan tana nan sai suki faɗa. Su muke magana. Wannan kan mun san matsayinsu. An gane ko? Saboda haka ƙungiya tana hana malaman cikin ta faɗan gaskiya, Kuma tana hana mabiyanta karɓar gaskiya in dai ba ta hanyar ƙungiyar ta zo ba. To wannan babban musiba ce a ce musulmi ga gaskiya ta bayyana gare shi, amma don ƙungiyarsa ba ta so yake karɓa. An fahimta ko? A ƙungiya wata musiba da take jawowa ga addini shine idan wani ya zo mai kira zuwa ga sunna baya ƙungiyarsu, sai su riƙa yaƙansa, sai su riƙa yaƙi da shi. Gashi sun san sunna yake karantarwa, sunna yake kira zuwa gare shi, zuwa gare ta, kuma abin da yake faɗa ɗin gaskiya ne, yana cikin littafi, yana cikin Ƙur'ani, yana cikin hadisi, bisa fahimtar magabata. In dai kai Ahlus sunna ne, me ya kamata ka yi mishi? Ka mara masa baya, ka ƙarfafa shi ta yadda wannan sunna za ta ci gaba. In dai kai da gaske so kake sunna ta ci gaba, ba ƙungiyarka ba, sai ka mara masa baya. Duk abin da ya faɗa na gaskiya ka mara masa baya. Shi yasa malamai da yawa ma sun yi littattafai kan ta'awunud du'at. Me ta'awunud du'at? Taimakekeniya na malamai, na masu wa'azi, na masu da'awa. Me taimakekeniya? In wani malami ya faɗi gaskiya, ka ta ƙarfafa shi a wannan gaskiyar. Ba wai saboda kawai ba ƙungiyarka ka nemi ɓata abin da ya faɗa ko ka kawo shakku a cikin zukatan mutane game da abin da ya faɗa ba. Kuma wannan ƙungiya takan sa mutum ya haka. Mu mun ga misalai a nan da yawa. Malam kafin da ya dawo daga karatu daga Madina, da kafin ya tafi yana tare da ƙungiyar Izala. An gane ko? Yana tare da su saboda a lokacin ba wata ƙungiya da take da'awa sunna sai ita. Amma da ya tafi, da ya dawo, kafin ya dawo da shi da waɗanda suka yi, duk wanda ya makaranta a Madina, yadda ya faɗa mana fa, duk waɗanda suka yi makaranta a Madina a lokacin, in sun gama za su dawo, malamansu sukan tara su, su ce musu, to, kun zo an ba ku ilimi kyauta, an ba ku wajen zama kyauta, an ba ku littattafai kyauta, an ba ku allowance, an karantar da ku kyauta, ana ba ku kuɗin jirgin sama kowace kuke zuwa ku yi a shekara sau ɗaya, ku zo gida ku yi garin gida ku koma. Domin me? Domin idan kuka gama karatu ku je ku kira, ku wayar da kan mutane game da addinin musulunci a garuruwanku, a ƙasashenku. Kowa ya amfana da ku. In kuma kuna son kowa ya amfana da ku, kar ku yadda ku shiga wata ƙungiya. Saboda in ka shiga wata ƙungiya, waɗansu wanda ba sa ƙungiyar ba za su amfana da abin da ke faɗa ba. Ba za ma su saurare ka ba. Dukkan su da aka musu wannan gargaɗi. Aka ce musu kar ku zo ku shiga wata ƙungiya. Ku zo duk ku na kowa ne, ku zo ku kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai. Amma me ya faru? Da yawa daga cikin su da suka zo ba su narke a ƙungiya ba? Su narke a ƙungiya. Suka shiga ƙungiya. Suka ƙi jin nasihar malamansu. Sai zamanto ba su da tasiri. Ba su da tasiri. Ba su da tasiri. Sai malamansu 10 ko 20 su yi magana akan abu guda, ba za mutane ba su gamsu ba sai Malam Idris ya magana. Me yasa haka? Saboda sun narke, sun nuna cewa suna wani ɓangare. To mutumin da kace ka nuna masa cewa kai kana wani ɓangare ne, shi kuma ba wannan ɓangaren ba zai saurare ka ba. Kuma zai tumce ka da cewa kila kana magana ne gurgurdon ra'ayin wannan ɓangaren ko ƙungiyar da ke ciki. Muna fahimta ko? Saboda haka idan suka zo sai su narke, amma da shi malam ya zo suka kira shi suka ce mishi ya je ya riƙa taimaka musu wajen da'awa, suka gayyace shi, ya ce eh zai je, amma da bisa sharaɗi. Duk abin da yake ba daidai ba, ba za su jujjuya shi ba, zai faɗa.
Ba za sa masa linzami ko takunkumi ba, in dai gaskiya ce zai faɗe ta. To kuma kun san cewa in dai zai faɗi gaskiya, zai faɗi matsayin ƙungiya a addinin musulunci. Me matsayin ƙungiya a addinin musulunci? Addinin musulunci babu ƙungiya. A addinin musulunci babu ƙungiya ce ƙungiyar musulunci ko ƙungiyar kaza, babu ita. Kai, ba wai babu ita, musulunci ma ya haramta. Haramun ne ka kafa ƙungiya da sunan musulunci, haramun ne. Kuma ta za mu gane mai manzo Allah an hana, an ce wala tafarraqu wala takunu minal mushrikin min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Manzo Allah kuma ya zana ya ce haza, wannan ita ce, inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul, kada ku bi kungiyoyi. Manzo Allah ce wannan ita ce mai kakkiyar hanya, kada ku bi ta ita kadai mai kakkiya, kada ku bi kungiyoyi. Subul su ne kungiyoyi, ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga musulunci suna ake nufi da subul. Yace kar ku bi su, wala tattabi'u, kar ku bi as-subul, kungiyoyi, kar ku bi kungiyoyi, domin kowace ƙungiya ya ce akwai shedan a kowace ƙungiya, akwai shedan a kai yana kiran mutane zuwa gare ta. Kowace ƙungiya ya ce kar ku bi kungiyoyi. Me siratul mustaqim ne da manzala yake cewa ku bi ta? Shine ya ce sahabbai sun tambaye shi wace ce, sai ce ma ana alaihi ashabi, hanyar da ni nake kanta da sahabbaina. To sai mu tambaya mu ji, shi manzala sallallahu alaihi wasallam yayi ƙungiya? Sahabbansa sun yi ƙungiya? Tabi'ai sun yi ƙungiya? Tabi'i tabi'in sun yi ƙungiya? Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, su Bukhari, su Muslim, su Laith, su Auza'i, dukkan sun yi ƙungiya? Ba da ƙungiya cikin su. Me yasa ba su yi ba? Ba addini ba ne, kuma sun saba addini ne ma. Saba addini ne, an hana. An hana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku yi ƙungiya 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 ƙungiya. Na san mutane da yawa ba su daɗin wannan karatu ba, amma dai ta gaskiya ɗaci gare ta, kuma dole a faɗe ta. Ita gaskiya faɗe ta komai ɗaci. Ko za a ce kai wane ya yi ganganci, ko sakare ne wane mai ƙauyanci, ko ba haka ba? To ita gaskiya ɗaya take. In ka fahimci addini ka fahimta, ka yi ta daidai. In kuma kai za ka son ka ci gaba da zaman ka ƙungiya, kai da ƙungiya, wannan ya rage naka. Amma dai ƙungiya ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci ya hana. Kuma wallahi idan matuƙar ana samun ƙungiyoyin musuluncin nan, zai kange mutane game da fahimtar ainihin addinin musulunci. Zai hana haɗin kai da musulunci ya zo ya yi. Tun farko zuwan musulunci, tun zuwan annabi Adam, tun saukar da annabi Adam, an saukar da shi ne akan musulunci. Kanan nasu ummatan wahida. Sai daga bayan suka rabu saboda me? Aka samu rarrabuwan mutane ƙungiya ƙungiya. Sai suka yi shirka. Don yana kawo shirka, me shirka? Don akwai ai shirka hawa hawa ne shirka. Shirka mai shine ka ɗauki, zai iya yiwuwa ka bauta wa wani tare da Allah, shirka. Zai iya yiwuwa ka bauta wa wani ba ka bauta wa Allah ba ma, duk shirka ne. Ko kuma ka ɗauki umarnin wani ka hada da na Allah, shirka ne. A yanzu ka ce ga wani hukunci ko kuma wata ƙadiyya wanda idan ƙungiyarka bata ce ka yi ba, ba za ka yi ba, kuma alhali Allah da manzon sun ce ka yi ba, me kai a nan? Shirka. Kai wa Allah shirka cikin hukunci. Kenan wani zai iya hukuntawa ko zai iya hukuntawa banda Allah ko banda Allah da manzansa. A wata Hausa kake faɗa. In dai har ga wani hukunci Allah da manzon sun ya zo a cikin hadisi, ya zo a cikin Qur'ani, sannan amma ƙungiyarka ra'ayinta baya kai, kuma ka bi ra'ayin ƙungiyar, kai wa Allah shirka cikin hukumar nan hukunci. To al'umma ɗaya ce, al'ummar musulmi ɗaya tun daga farko. In ka ga an aiko manzo daman can shine ya zo mai ya jaddada, ya dawo da mutane su zama al'umma ɗaya tak, suna kan addini ɗaya tak. Haka annabi Nuhu ya zo bayan shirka ya bulla, haka annabi Ibrahim, haka annabi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da shirka ya watsu, mutane suka rarrabu, addinai daban-daban, shirka iri-iri, gumaka daban-daban, ƙabilu, ta'assubanci sun yaɗu, sai aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo mai ya haɗa kan mutane gabaki ɗaya kan abu ɗaya tak, shi ne addinin musulunci. Ba kan ƙungiya ba, ba kan ƙabila ba, ba kan launin jiki ba, ba kan ƙasa ba. Duk wani addinin musulunci bai zo da shi ba.
Abin da ya zo shine haɗa kan mutane, kowa da kowa, da baƙi da fari da bature da balarabe da bahaushe da basayi da inyamuri da bayarabe, kowa ya zama ɗaya a ƙarƙashin musulunci. Ya wala da amurta kullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ta kai kar ku mutu sai kuna musulmai. Musulunci ake so ka mutu akai, ba a ƙarƙashin wata ƙungiya ba, ba a ƙarƙashin wata ɗarika ba, ba a ƙarshen wata jam'iyya ba. A'a, ba abin da aka halicce ke ba. Aka ce kar ka mutu sai kana musulmi. To atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu gabaki ɗayan ku akan igiyar Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. La tafarraqu. Ana fahimta ko? Saboda haka ko mazhabobi da suka fito daga baya, kusan bayan waɗannan aƙidu munana suka fito, su Khawarij, su Shi'a, su Kadariya, su Murji'a, su ga su nan dai Jahamiya da makamantansu. Daga baya an samu mazhabobi. Mazhabobi ba ƙungiyoyi ba ne, amma dai su ma ana samun ta'assubanci a ciki. Mazhabobi kamar mazhabobi suna nan da yawa, amma waɗanda suka fi shahara waɗanne ne? Mazhabar Imam Malik da Imam Shafi da Abu Hanifa da Hanbali, ko su ne suka fi shahara. Mu nan nahiya ana cewa mazhabar da tafi ƙarfi a nan ita ce ta Malikiya, ko ba haka ba? To dukkan mazhabobin nan gaba ɗaya musulunci bai san da su ba. Sun ce bai san da su ba. Kai ba ma musulunci bai san da su ba, su kansu waɗanda suke ake danganta kansu, ake danganta mazhabar gare su, ba su san da mazhabobin ba. Imam Malik bai san da mazhabar Malikiya ba. Imam Shafi'i bai san da mazhabar Shafi'iyya ba. Imam Abu Hanifa bai san da mazhabar Hanafiya ba. Haka Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, bai san da mazhabar Hanbaliya ba. Bai san su, ba san su ba. Bayan su ne waɗannan mutane suka zo suka ce suna bin mazhaba kaza kaza, mu ƴan mazhaba kaza ne. Kuma wannan ma shi kanshi ya jawo matsaloli da yawa ga addinin musulunci. Har ya kai ga kafin zuwan mujaddadi Muhammad bin Abdul Wahhab a can ƙasar Saudiya, in mutum ya je aikin hajji, to a Ka'aba akwai limamai na mazhabobi guda huɗu. Wannan mazhabobin kowa da akwai limamansu. Sai an ka zo sai a tambaye ka ce kai da mazhaba me? In ka ce kai da malikiya, sai ce to ga limamin ku can. Kai fa dan wani mazhaba ne? Dai shafi'a, to ga limamin ku can. Haka da ake yi. Da Muhammad bin Abdullah ya zo jaddada addinin musulunci, ya dawo mutane kan abu ɗaya, sai aka sa limami ɗaya tak. Har yau yanzu limami ɗaya ake bi a Makka da Madina. Ba ka je ka samu limamin Malikiya, limamin Shafi'iya, limamin Hanbaliya ne. Amma yanzu a nan ba muna samun limamai na ƙungiyoyi ba. An samu wannan limamin ƙungiyar Izalan Jos, wannan limamin ƙungiyar Izalan abun nan, limamin ɗariƙar Tijjaniya, limamin ɗariƙar Kadiriya. Duk mai kawo wannan ƙungiya da ƙungiyanci. Amma da dukkan musulmi ne, ina batun Kadiriya da sauran. Saboda kamar sahabobin nan gaba ɗaya, kamar yadda Shehu Usman Dan Fodio ya faɗa a cikin littafin sa Hidayatul Tullab, yana cewa Allah da manzansa ba su kallafa wa kowane musulmi bin ko ɗaya daga cikin mazhabobin nan ba kwata-kwata. Yace ba zai yiwu ba a ce sun kallafa. Abin da ma manzo Allah bai san da mazhabobin ba, ya sani dai. Ba zamanin manzo Allah kai ba, bai san ma da mazhabobin ba. Sahabbai ba su san da mazhabobin nan ba. Sun yi addinin su irin yadda manzo Allah yayi, suka mutu, ko muna kyauta musu zaton ƴan aljanna ne, saboda Allah ya ce ya yarda da su. Wanda suka bi su tabi'ai, muna kyauta musu zaton su ma za su je inda sahabbai suka bi, saboda sun yi koyi da su. Haka ma da suka bi su, duk wanda suka yi koyi da sahabban manzo Allah da magabata na kware, ana kyauta zaton inda suka je can ma su ma za su je. Amma duk ba su yi mazhabobi ba. Duk sabon nan ba wanda ya mazhaba ko ɗaya tak. Saboda haka da mazhabobi su sharrin mazhabobi bai da yawa. Masu ta'assubancin mazhabobi su ne babban sharri. Amma ƙungiya ɗin ba ta ma asali, ba ta da ma asali kwata-kwata. Ba wai dan su malamai ne suka wanda aka san su da su bin sunna suka kirkiro su ba. A'a, sai dai masu iddiyayin sunna. Amma dai in dai kana bin sunna, ai ba za ka yi abun da sunna ba ta zo da shi ba. Kafa ƙungiyar kanta bid'a ce. Bid'a ce, kafa ƙungiya bid'a ce, domin me? Sabon su kafa ba. Inda kuma ba bid'a ba ne da sun kafa. Law kana khairan la sabaquna ilai.
Ina ganin saboda lokaci mun damu yi alƙawarin cewa insha Allah za mu riƙa yin fara sallah a huɗu ba kai daga wannan Juma'a da ƙarfe 12 na rana. Sannan kuma mu gama ɗaya saura kwata ko ɗaya saura minti 10, ta yadda za mu samu mu yi sallah mu gama komai da komai dai cikin awa ɗaya. Wannan shine insha Allah za mu riƙa yi. In kuma lokaci ya canza nan gaba kuma sai mu canza. Don ba za mu jama jami'ai a waje guda ɗaya ba ma canza ko shi mu riƙa kamar yadda 'yan gargajiya suke kullum ƙarfe 2, ƙarfe 2, ƙarfe 2, ba mu yi haka ba. An fahimta ko? Saboda haka in akwai mutum minti ɗaya, in akwai wani wanda yake zai bai bayani ko kuma yana neman ƙarin bayani ko yana son ya yi tambaya, sai mu minti ɗaya tak za mu bayar. Na malam.
Assalamu alaikum. Allah saka da alheri malam.
Amin, amin.
A halin da ake ciki yanzu a Najeriya, idan ba ka ƙungiya sai ka fito ka faɗi gaskiya.
Na. In ka baka ƙungiya ka fito ka faɗi gaskiya,
Za a ji ka ne kawai, amma ba za ta yi tasiri.
za a ji ka ne kawai, ba ta tasiri ba.
Ba za ta yi dalili kuwa sabida
Dalili kuwa saboda
ba ka ƙungiya ya sa ba.
baka cikin ƙungiyar. Saboda haka a wurin 'yan ƙungiya ba ka yi tasiri ba.
Yawwa.
Eh,
Sannan kuma dalili na biyu shine kuma babu tsoron Allah ga mutane.
ba tsoron Allah game da
Eh, ko gaskiya ka faɗa, babu tsoron Allah ga mutane. An fi son ƙungiya da kuma ƙungiyanci akan wato sunna ta gaskiya tsakanin Allah wanda ba ta ƙungiya.
Allah sauke. Na malam.
Daga cikin sharrin ƙungiya, abu zai tabbata gaskiya kamar yadda ka faɗa.
Daga cikin sharrin ƙungiya, abu ne zai tabbata gaskiya, abu ne zai tabbata gaskiya.
Amma bayan ba za su goya maka baya ba, sai su yi ƙoƙarin yaƙan ka.
Ba su goya masa baya ba, sai su yi ƙoƙarin yaƙan ka kan gaskiyar. Eh, akwai wani mai tatsi ne
Akwai wani mai tafi ne malam, sai yake cewa manzon Allah ma ba a yi shi a rayuwa ba.
da yake cewa ba yi manzo Allah rayuwa ba, ba a taɓa yin manzo Allah ba.
Ba yi shi.
Eh,
Sai wani malami ya kalubalance shi,
sai wani malami ya kalubalance shi,
ya ce ya gaya mishi ta yaya aka samu
ya ce gaya masa sai aka samu Qur'ani.
kuma Muhammadu Rasulullah wane ne?
Eh, Muhammadu Rasulullah da ke cikin Qur'ani wane ne shi?
Masallacin da yake wannan karatu na ƙungiya ne suka zo suka dakatar da shi saboda su ba haka usulubin su yake neman fitina ba.
Shi ba haka usulubin sai ke neman fitina ba. Eh, to ai abin da ya faɗa zai yi tada fitina ne. Ko ba ya ce manzo Allah bai ba manzo Allah ba? Ko
Wanda ya kalubalance shi.
oh, wanda ya kalubalance shi so kora? Ah, to subhanallahi.
Aka cire shi.
Subhanallah. Ai ce shi ma.
Eh, to da cire.
To ana zaton wuta a makera sai ya samu saka kenan. Allah sauke. To malam ka zama na ƙarshe.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alheri.
An konsa. Amin, amin.
Tambaya ta ga wayannan malamai na
Tambayar ka ga waɗannan malamai na ƙungiya ita ce
yawwa shine da'awoyin da annabawa da suka wuce suka yi.
da'awoyin da annabawan da suka wuce suka yi sun tafi akan tafarki guda ɗaya tak.
Sun tafi ne akan tafarki guda ɗaya. Illa ma lakum min ilahin ghairi.
Ibudullah ma lakum min ilahin ghairi.
Gaba ɗaya annabawan da suka zo
Gaba ɗaya annaba akan haka suka tafi.
kowa akan wannan da'awa.
Kowa akan wannan da'awa ya tafi. Eh, tambaya ka gare su.
To tambaya na gare su, sun fi wayannan annabawan fahimtar addinin musulunci ne ko kuma karatun ne ba sa karanta shi daidai ko kuma ba sa faɗa wa mutane gaskiya ne kawai?
To ka gani? Sai su ba da amsa kenan. To ni tunda ni ba da cikin su ba zan iya ba da. Eh, ana za su ji. Na, ka zama ƙarshe malam lokaci.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A malam, dama matsalar ƙungiya ne wata manufa ce daban aka kafa ta.
Ita ƙungiya wata wani fada ba aka kafa ta.
Yawwa, an dai laɓe da su musulunci ne.
An laɓe da sunan musulunci ne.
Yawwa, saboda mutane suna son musulunci.
Gaskiyan ka har na tuna ma yaushe ne na ga wani abu a social media yana yawo yanzu. A marigayi Sheikh Mahmud Abubakar Gumi. Na ji wasu sun gani a cikin social media. Ya fito yana barrantar da kansa daga ƙungiyar Izala. Yace shi yanzu ba cikin ƙungiyar Izala. Yace dalili ya gane cewa manufar ƙungiyar Izala ba musulunci ba ne. Yana cikin wanda bai da shi yana so zan tura masa. Muryar sa ya ba ya ce shi yanzu ya fita daga cikin ƙungiyar Izala. Yace saboda mai da ya gane cewa manufarta ba musulunci ba ne. A to yanzu din ma an ka gani ba amfani suke da ƙungiyar wajen ci gaban rayuwarsu ba. Ko shi amfani ya azurta kansa, ya shahara, ya kafa kamfanoni, ga su nan Malam Abdullahi kace.
Ban gama ba malam.
Na, ba gama ba?
Eh, ban gama ba.
Na.
Dalili ko shine a ka'idar da'awar musulunci, idan mutum ya zo da'awar musulunci, abin da ya kamata ya fara yaƙa shirka, ba bid'a ba.
Dalili kuwa shine ƙa'idar da musulunci, mutum ya zo da wani musulunci, abin da ya kamata ya fara yaƙa shirka, ba bid'a ba.
In shirka ta kauce, bid'a ma ba za ta zo ba. Da aka zo sai aka ce to izalatul bid'a ne ba ce izalatul
Eh, zat Shirk.
Wai Iqamatul Islam ba.
Bai kamata ta akida ko tauhid ba. Eh.
Shi yasa har yanzu bidiya ba ta kauce ba.
Shirka ma bata, shirka ma kuma tana nan, domin matuƙar akwai bidiya za a yi shirka.
Kuma suna nan.
Eh, bid'a akwai shirka za a yi bidiya. Eh, haka ne. Malam, ka zama na ƙarshe malam. Muna son kafin ƙarfe 1 mu gama.
Game da wata illa
Wata illa ta ƙungiya
shine akwai malaman da
ita ce akwai malaman da
sun shahara
tun sun shahara su kaɗansu,
su kaɗansu, amma da suka jingina kansu da ƙungiya suka a garin da matan sun su ba shi.
Sun shahara da su kaɗansu, amma kuma da suka zo suka rabi ƙungiya suka narke,
Sai hana maka mata
sai suka narke aka mamanta da su, Ba jin su gaskiya.
ba a ma jin su.
A yanzu mutane nawa a Madina suka kawai karatu Madina suka dawo, karatu ɗaya suka yi da malam ko ba karatu ɗaya suka yi ba? Duk jami'ar masu Madina suka samu digirori, amma yanzu sun zo da suka ƙungiya ta danne su, ta murƙushe su, ko bari burin su ba ka ji. Saboda me? Sun bi son zuciyarsu ba. Inda sun je sun zauna kan suka bi nasihar malamansu, suka kira mutane zuwa ga addini ba tare da sun damu da jama'a da yawa a gabansu, ko kuma a tara musu jama'a, ko a tara musu shahara, ko a tara musu kuɗi ba, da sun yi nisa ba da abin nan ba. Time, time. Na malam sai na ƙarshe. Eh, illa ta ƙungiya. Za mu gama kafin wani insha Allah. Eh. Wani ya ce a Najeriya wai baka ƙungiya baka tasiri, ba ƙungiya ba ne. Babu, ba mu da ƙungiya, ba mu da ƙungiya.
Duk malamin da yanzu kaga al'umma suke amfanarsa, a cikin kaso 10, a cikin kashi 10, in Allah ya kashi 8 daga cikin aka duba ba ƙarƙashin ƙungiya yake ba, shi al'umma suke amfana na addinin musulunci a wajen.
Haka ne, haka ne.
Sauran malaman su kuma suna hidimta wa ƙungiya ne, ba hidimta wa musulunci ba.
Haka yi da kansu, kansu da ƙungiya kuma. Jazakallahu khairan. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وقال صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. سبحان من عصاه أحمل، فإن فعل ذنبا ستر، فإن رجع إليه قبله، فإن عاد إلى الذنب انتظره، فإن غفر له أحبه، وإلا خذله. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أيها الأحباء، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، لقد كثرت العقائد المختلفة وانتشرت دعوات شتى، وصار حال أصحابها كما قال سبحانه وتعالى: فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. أيها الإخوة، يأمرنا تبارك وتعالى أن نستمسك بسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، ولا نتفرق ولا نتعصب لقول أحد غير قول الله ورسوله. وأهل السنة أيها الإخوة ليس لهم اسم، ليس له اسم، ليس له اسم. قال الشيخ عبد القادر الجيلاني في كتابه الغنية: أما الفرقة الناجية وهم أهل السنة والجماعة لا اسم لهم، لا اسم لهم إلا اسم واحد، وهو أصحاب الحديث، أصحاب الحديث. لذلك يأمرنا سبحانه وتعالى أن نعتصم جميعا بالقرآن الكريم، وألا نكون من المشركين المتفرقين في دينهم شيعا وأحزابا. ويخبرنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن اليهود والنصارى تفرقوا كثيرا، وأن المسلمين سيتفرقون أكثر، وأن هذه الفرق كلها في النار إلا واحدة. وما هي؟ هي التي كان عليها الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه. إذن فعلينا أن نكون على ما كان عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه لكي نكون من الناجين في الآخرة. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة.